Yawanci lokacin sanyi lokaci ne da yara a asibitocinmu na arewacin Najeriya ana samun mafi yawancin cases na burns, wato ƙonewar wuta. Inda yara za ka kalla wani an ajiye flask, yaro ya ja ya zube ya ƙona shi, sai ka kalla in ka zo emergency ko kuma if you pediatric, abin da za ka fara gani shine burns, burns, burns. To, yaya za ku kare yaranku daga wannan matsala ta ƙonewa ko kuma ƙonewar wuta? To, ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo, inda zan faɗa muku dabarun da za ku bi domin ku kare yaranku daga ƙunar wuta. Dabara ta fari da za ka yi shine keep hot water ko kuma food away from kids. Da zarar kin dafa abinci, kada ki ajiye shi a inda yaro zai gani, ko kuma kin dafa abin sha ko kuma ruwan zafi ne ko duk wani abu da kin dafa, in kin san mai zafi ne, bai kamata a ki ajiye shi a inda yaro zai gani har ya ɗauka ko kuma ya ce zai ja domin ya kawo ya sa yaro ya ƙone ba. Sai abu na biyu kuma, idan kina girki, lokacin da kina girki, handle ɗin in kina soya abu ne, abunan pan naki, in handle nashi kamata yayi a ce kin sa shi inwards, ta ciki, yadda ko yara sun shigo kicin ba za su iya ja ko kuma ya kama rigan wani ba tare da an sani ba. To, hakan zai taimaka wajen kare yara daga ƙunar wuta. Sai kuma na uku, abin da ake buƙata shine in kina aiki da gas ne, ki tabbatar cewa kin yi amfani da gas yana zuwa da burners guda huɗu ne, ki tabbatar kin yi amfani da biyu na ciki, ba na waje ba. Na waje in yara za su iya zuwa immediately, ko wani ma yana mama mama ya zo ya taɓa shi kenan, kin kalla an samu matsala kenan, ko ya ja wani abu, za a iya samun ƙunar wuta. To, amma idan kina amfani da na ciki, ba lallai yaro ya samu ba. Sai na huɗu kuma shine duk wata socket ɗin da ta lalace ko kuma open socket haka nan, bai kamata a bar shi a buɗe ba, ko open wire nan, kamata a bi duka a bi a rurrufe shi, a rurrufe shi. Idan kuma ya riga da ya ɓaci, a cire, saboda yara garin wasa za su iya su zo su ja, kuma haka ya kawo electric shock, burns da dai sauransu. Sai kuma the next one, keep children away from cooking area. Idan kin san kina da yaro ƙarami ko ƙarama, bai kama wanda bata kai lokacin girki ba, bai kamata a ce an bar ta a kitchen ba. To, duk wani abu ya shafi kicin, kar a kalla yara a wajen, kar ki dinga aikan su kicin, ko in za ki shiga kicin yara su bi. Na shida kuma shine avoid usage of table cloths on dining table. Wannan da masu dining table ake yi. Idan kina da dining table, akwai clothing na dining table kala kala da ake yayi, ake shimfiɗawa. To, yaro zai iya ja da dai sauransu. Amma idan abin da ake ba da shawara ga iyaye shine ki yi amfani da abin plate mat. Akwai plate mat ɗin da ana amfani ake ajiye shi a kan dining table. Wani zai ce me plate mat? Irin daidai ne za ki kalla kamar rack ne hakan nan, an zana shi daidai ne inda zai ɗauki plate ɗaya ne. Ko wane ba zai na irin ko kuma wani abu wanda yaro zai iya kama ya ja ko me ba, dan akan table naki yake, ke ma ba iya jin shi zai abin. An gama sai a tashi a je a kakkaɓe kuma a ƙara zuwa a ajiye. In na wankewa ne a goggoge. Akwai wasu ma disposables ne. To, sai na bakwai shine store matches and lighters away from kids. Kin ga ashana? Ki daina barin ashanan ki a inda yara za su gani su ɗauka, dan garin wasa za su iya kunna ta kuma su ƙona kansu da dai sauransu. Haka kuma lighter, garin wasa za su iya amfani da ita. Sai kuma abu na takwas shine teach fire safety at early age. Ki tabbatar kin koya yaran ki yadda za su kare kansu idan sun ga wuta. Idan sun ga wuta, kamata yayi a ce su gudu su bar wannan wajen idan da hali, kuma kar a bi ki koya musu. Haka zalika a makarantu ma ana sakawa a koya yara yadda su kare kansu daga burns, ko kuma idan burns ya faru ya za su yi su kuɓuta daga wannan abin, ko kuma yadda za su yi su kashe wutan ba tare da sun ƙona kansu ba da dai sauransu. Sai abu na tara shine duk wani appliances ɗin da kika yi amfani da shi wanda kin tabbatar yana da zafi, ki ɗauke shi ko kuma ki ajiye shi inda yara ba za su iya taɓawa ba. Misali, ya kama da kamar guga, hair abin nan, hair dryer da dai sauransu. Duk wata na'ura da kika ajiye ta, kika sa a caji, kika san zai ɗau, kika lanka ta a jikin wuta, kika san yana ɗaukan zafi, ko steamer ne ko mene dai, kar ki ajiye shi a ƙasa inda yara su zo su gani. Ki tabbatar yana sama ko kuma inda yara ba su taɓa ba, har da su guga da dai sauransu. Sai da abubuwan turaren wuta, yauwa, turaren wuta, especially mutanen Maiduguri, da ku nake, turaren wuta. Sai kuma the next one, Shine avoid holding children while cooking. Ki tabbatar kar kina goye yaro ki shiga kitchen ko wani abu makamancin haka. Wannan ba naki ba. Idan zaki shiga kitchen, ɗauki yaron ki kai shi ko wajen makota ne ki a aje, ko kuma ki nemi wani ya zauna miki da yaro kafin ki shiga kitchen ki dafa abinci. Kar ki goya yaro kici kici kina kitchen, yaro ya kalla abun wasa, in ya ja ko wani abu haka nan, kin ga za a iya samun ƙunan wuta. To, kariya na ƙarshe shine unplug appliances when it's used. In kin yi amfani da, kin saka cajin waya ne, na laptop ne, na touch ne da sauran, daga ya gama caji ki cire shi. Cajin kar a bar shi a waje, a ja shi ma a sa shi inda ya kamata, kada a bari. Akwai na 'yan gayu da suna saka ana yadda yara su ba su taɓa ba. To, wannan yana zuwa da protector, idan kina da shi zaki iya saka. In baki da shi kuma, tattara ki sa a cikin drawer ko wani abu inda yara ba su abin, amma kar ki bari an yi plugging haka a jiki. Don an kawo wuta, in ba wuta ne an kawo wuta, yaro ya je ya taɓa, kin ga akwai matsala. Ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗaura. Bye bye.